Kamar yadda mutane suka samu goron gayyata, ɗaya daga cikin masu amfani da kafofin yada labarai na zamani da aka fi sani da Abdulmalik Mai Biredi, wato Mai Biredi TV, shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya albarkace shi da samun wannan bagire domin ci gaba da gudanar da ayyuka. Ya ga ya dace a zo a yi addu'o'i na musamman domin samun nasarar wannan wuri. To, duk da malam zai yi jawabi a wannan wuri, amma kasancewar matsayin shi a jagora ta wannan ɓangare, za mu sake neman dama gare shi bayan ma jawabin a kuma taimaka mana da addu'a ta musamman ta buɗe wannan taro kafin a ci gaba da jawabai. Don haka za mu gabatar da abin magana ga Dr. Atiku Balarabe Zawiya domin ya mana addu'a ta musamman domin ci gaba da abin da ya tara mu wannan wuri. Akramakallah.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا منجي يا الله يا علي يا عظيم. Allah ka sa wannan taruwa tamu ta zama taruwa ta albarka. Wannan abu da ya haɗa mu a nan, Allah ya zuba albarka a ciki. Allah ya kiyaye shi mai wurin da wurin gabaki ɗaya, yadda ya kiyaye Alƙur'anin shi mai tsarki. Allah ya zama hanya ce ta hanya arziki gare shi da sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Masu tu'ammali da kafofin yada labarai na zamani a ciki da wajen jihar Zamfara. Ba tare da bata lokaci ba, mutanen da suka zo domin su albarkaci wannan zama, za mu nemi mai girma Darakta General, Malam Ibrahim Bello Zauma, wanda jagora ne ta wannan ɓangare a fadar gwamnati, a madadin shi wannan kamfani na Mai Biredi TV, don biki na farar kaza an ce balbela ba gayya ce ba, don haka shi zai mana jawabin maraba a madadin ita wannan kafa ta Mai Biredi TV. Malam Ibrahim.
Ta Mai Biredi TV, wadda an gayyato manyan-manyan baƙi, shugabanninmu, wanda kamar yadda kowa ke iya gani a shugabanninmu na jam'iyyar APC nan da kuma SA da ma babban malaminmu Dr. Balarabe Zawiya, duka suna nan sun zo domin halartar wannan babban biki mai albarka. Da kuma manyan-manyan baƙinmu duka waɗanda suka zo a nan, a madadin wannan cibiya ta Mai Biredi TV, ina yi muku barka da zuwa wannan, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da alkhairi bisa wannan hidima da kuka yi na katse ayyukanku da hidindimunku don ganin cewa kun zo kun sa albarka a cikin wannan cibiya mai albarka ta Mai Biredi TV. Kamar yadda kowa ya sani, shi Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi ya daɗe yana fafutuka ƙwarai da gaske wurin amfani da waɗannan hanyoyi na sadarwa na zamani a matsayin wata hanya wadda yanzu ta samu karɓuwa ƙwarai da gaske, yadda har sauran kafofi ma da suke na zamani, conventional media, su ma sun rungumi wannan hanya matsayin wata hanya wadda za ta zamo karɓa ce ga zamani, saboda shi zamani ba ka iya faɗa da shi, in ya zo sai dai a rungume shi. Rungumar shi ita ce maslaha, ita ce kuma abin da zai ka sa a samu ci gaba kuma kowa ya shiga cikin zamani a yi ta tahiya. Muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkan waɗanda suka halarci wannan taro. Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Da wannan zan takaita a nan kafin ban san ko daga baya za a nemi in ce wani abu.
Ya tofa albarkacin bakinsa a daidai wannan lokaci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Abokan aiki na, yayana, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana cewa mun halarci wannan taro wanda yake cike da ɗimbin tarihi. Kamin ce wani abu, ina so ya godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana, kasancewa Abdulmalik Mai Biredi TV yau Allah ya nuna shi da mallakan nashi gidan TV zaman kanshi. Wannan abun alfahari ne babba ga matasa. A kowane hali ina alfahari da wannan matashi wanda yake jajirtacce ne ga duk wanda ke amfani da yanar gizo, yake amfani da yanar gizo, yake amfani da kafafen sadawa na zamani, to bi'iznillahi ta'ala zai ci karo da Mai Biredi TV ko yau ko gobe ko a koyaushe. Yaro ne wanda ya kasance jajirtacce, kuma ya kamata ya kasance abun alfahari ga matasa, kuma ya zama izina ga matasa da cewa a dage, a jajirce, a samu kafuwa, a tsaye da ƙafafu. Ba tare ɓata lokaci ba, Abdulmalik, ina maka fata alheri. Yadda Allah ya nufa aka buɗe wannan wuri, ina maka Allah fata, ina maka addu'a Allah sa wannan wuri ya bunƙasa, ya girmama har ya je ƙasashen waje. Da wannan nake cewa assalamu alaikum.
Ƙungiyar Muryar Talaka, kai ka san duk mai magana da yawun talaka to mutum ne mai kamanta gaskiya da adalci. Wannan ina jinjina da godiya ta musamman a madadin fatin jam'iyyar mu na APC na jihar Zamfara da shugabana Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako, da kuma a matsayina na sakataren tsare-tsare na ƙungiyar masu da motoci present ta ƙasa Najeriya, kuma shugaban rukunin kamfanin na Ala Moto Nigeria Limited present yanzu. Don haka to inda ni ga matashi ya taso har ya kai irin Mai Biredi bisa ga neman halak malak, to babu abin da zai yi sai mu sa malam shugabanmu ya ci gaba da yi mishi addu'a. Kuma ba wai addu'a ta nan ba, ya yi ta nan ya koma gida, sallah biyar ga yini muna roƙon wannan addu'a gare shi bisa ga wannan kafa ta sadarwa. Haka zalika shugabanni da aka gayo daban-daban a wannan wuri, to kuma wuri ne na kasuwa amma na faɗin gaskiya, su ma su kawo tasu gudunmuwa don kawo kwastomomi da kuma labari na gaskiya da gaskiya, ba kage ba, ba gutsuri-tsoma ba, ba ta da hankalin al'ummar jihar Zamfara ba ma da ƙasa Najeriya. Mai girma Honorable Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi, ba zan cika ku da dogon bayani ba, zan ba da shawara ga wannan kafa taka. Duk yadda mun ka zo matsayin mu 'yan siyasa da 'yan burganmu da 'yan hikima mu.
Mai girma ubanmu, babban malaminmu, Sheikh Dr. Atiku Balarabe Zawiya, mai girma mai ba gwamna shawara ta musamman akan sha'anin hidimar baki na fadar gwamnati, Alhaji Aliyu Sarkin Fawa, da mai girma sakataren walwala da jin daɗi na hedikwatar uwar ta jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Alhaji Bashir Idris Ataka Sarkin Mota, mai girma darakta janar na New Media, wanda kusan shine babban mai masaukin baki a wannan bagire, da DG mai gabatarwa a halin yanzu kuma darakta janar na hulɗa da 'yan jaridu a majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Nasiru Usman Babiki, DG Dahir Sama'ila Mafara, Abubakar Aslimanci da muke tare da su a nan, sauran mayan baki.
Malaminmu a Dr. Atiku Balarabe Zawiya, a babana Injiniya Bello Dan Amu, a shugaban matasa kuma ɗan gwagwarmaya Alhaji Bashir Namada Ataka, sarkin motar mai daraja gwamna, mai girma Honorable Aliyu S. Power, SA mai kula da hidimar baki a fadar gwamnatin jihar Zamfara, a mai girma press secretary na ofishin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a mai girma babban darakta mai kula da kafofin sada zumunta na zamani, Honorable Ibrahim Bello IBG, da kuma ko in ce sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Malam Yusuf Idris Gusau, da kuma babban darakta, gar in yi tuya in mance da albasa, babban darakta a ofishin kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara mai kula da hidimar 'yan jaridu, Malam Nasir Usman Biyabiki, da sauran 'yan uwana matasa wanda lokaci ba zai bani damar in kira sunan kowa da kowa ba. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko a yau ban san irin bakin da zan yi amfani da shi ba wajen godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mini mun kammala wannan ofis da mun kai shekara da shekaru muna tara taro da sisi domin ganin cewa mun kammala shi. Duk da cewa za mu ce mun kammala shi 100% ba, amma dai bakin gwargwado za mu yi aiki kusan 100% din. To alhamdulillah, ina godiya ga Allah da Allah nuna min wannan rana. Hakika harkar watsa labarai kusan mun fara ta ne tun muna zuwa ana ce mana ma mahaukata, tun muna zuwa ana koranmu. Ban mancewa tun ina JSS nika wannan hulɗar, domin na kai tun lokacin in ni shiga lokacin ba waya, in ni je cafe in ɗaukwala in shiga in yi browsing, sai a koro ni a ce na yi ƙarami, ana tunanin harkar banza zan je yi. Ban taɓa mancewa ML Plaza, Zamfara Plaza. To amma an ka ta hankuri har Allah ya nuhi dai an kai waya, kuma mun sha gwagwarmaya ƙwarai da gaske, hatta kai ga jami'an tsaro mun yi kwana wurinsu, mun sha a ba mu kashi, ba abin da ba mu gani ba, duk jami'an tsaro kala-kala. Lokacin ana ganin kamar abin da muka bai dace ba. To alhamdulillahi, cikin ikon Allah mun daɗe muna da ƙuduri da fata cewa watan wata rana za mu buɗe wata kafa wadda za ta rinka isar da wani saƙo muhimmi zuwa ga al'ummar jihar Zamfara da ma duniya baki ɗaya, wanda alhamdulillahi yau Allah ya sa mahalkinmu ya zama gaskiya. To ina godiya ga dukkanin wanda ya zo wannan wuri. Sannan ina so in ƙara sanar da al'umma cewa wannan kafa da mun ka buɗa, mun buɗa ta kafa ce mai zaman kanta wadda za mu rinka ƙoƙari mu rinka samu labarai masu inganci muna isarwa ga al'umma, kuma ƙofar dukkanin 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa na kowace jam'iyyar siyasa a buɗe take domin yin hulɗa da wannan kamfani namu. Ba wai kamfani ba ne na wata jam'iyyar siyasa kowace ce ƙwara guda ba, ofis ne wanda zai tallata a dukkanin ayyukan ci gaba na jihar Zamfara da kuma 'yan kasuwa a jihar Zamfara da kuma labarai sahihai daga jihar Zamfara. Muna roƙon Allah manufar da muke da ita ta gari da kuma ƙudurinmu na alheri na ciyar da jihar muka gaba da addinin mu gaba da kuma kanmu gaba, Allah ya ƙara cika mana ita, kuma Allah ya raba mana dukkanin shedan ɗin da zai biyo da kuma dukkanin matsalolin da za su biyo a daidai wannan lokaci. Haka zalika ƙofar mu a buɗe take, musamman mafi yawan kusa waɗanda muka gayyata nan wurin sun yi mai da hankali ga abin da ya shafi harkar watsa labarai. Ba kuma komai ya samu ga haka ba sai dan ɗai ganin muna da ƙananan shekaru, muna da ƙarancin ilimi a wannan hulɗa. To duk lokacin da sun haga mun yi wani abin da bai dace ba ko kuma muna ƙoƙarin mu yi abin da bai dace ba, to sai ƙoƙarin su jawo mu akan turba domin mu ci nasara a rayuwa, domin duk mun ka ci nasara su ma sun ci nasara. Ina roƙon Allah ya kawo mana lafiya, Allah mai da mu lafiya. Na gode, na gode, Allah saka da alheri.
Dacewa to su yi ƙoƙarin su jawo mu akan turba domin mu ci nasara a rayuwa, domin duk mun ka ci nasara su ma sun ci nasara. Ina roƙon Allah ya kawo mana lafiya, Allah mai da mu lafiya. Na gode, na gode, Allah saka da alheri.
Kuma lokacin da yake so ya kasance. Muna yi ma Allah godiya bisa ni'imar rayuwa da ya azurta mu da ita, muka halarci wannan wuri, wurin da zai zama mai tarihi da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan wuri, wuri ne wanda muna da yaƙini ga Allah, duk abin da aka yi don Allah, aka shiga hulɗa don neman taimakon Allah, Allah kuma zai kawo taimakon shi a irin wannan. Zan yi amfani da wannan dama
In yi gaisuwa ko kuma in tsaye ga dukkan tsarin protocols da aka riga aka gabatar. A wannan gidan TV na Mai Biredi TV, shi Abdulmalik ina cikin mutane na farko-farko da muka ba shi cikakken goyon baya da gudunmuwa domin ganin ya ɗore ga wannan aiki. Na yi shekara 8 a ofishin mataimakin gwamna, Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman, sarkin malaman Gusau, wanda a wannan lokaci Mai Biredi yana cikin mutane waɗanda muka zaɓa kuma muka yi tsare-tsare na ganin za a tallafi matasa domin su tsayu da kawunansu bisa ga harkar social media. Ina Mai Biredi yake? So yana cikin mutane waɗanda a duk lokacin da mai girma tsohon mataimakin gwamna yana son a yi aiki a ƙarƙashin ofis ɗina, yakan ce, "Ina Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi?" In nemo shi a yi aikin nan tare da shi, da shi da su IBG daga Murtala Gawa duka. So ina jin wannan wuri, to ni na fi kowa murna shi, domin abin da duk Mai Biredi zai zama a irin wannan aiki, a wannan hulɗa, to mu'assashin shi daga ofis ɗina lokacin da yana ofishin mataimakin gwamna. Kuma Allah cikin hikimar shi da dabarar shi, bayan na dawo ofishin mai girma gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun, mai girma mataimakin gwamna Malam Ibrahim Wakkala Muhammad, aka ce a kawo inda za a aiki da su under social media, kuma ya sake ba da Abdulmalik Mai Biredi, wanda kuma ya zo muka sake aiki da shi a ofishin mai girma gwamna. A to duk wanda zai farin ciki yana jin bayana ne, domin duk inda za ka zama shugaba, to ka zama shugaban masu arziki, ba ka zama shugaban matsiyata ba. Kuma yana da kyau ga rayuwar ɗan adam, duk abin da ka sa ma hannu a ce ya yi albarka. So muna godiya ga dukkan shugabanni da suka zo a wannan wuri. Kuma wannan gidan TV namu ne, ba gayyato mu aka yi ba, namu ne, kuma za mu ba shi gudunmawa cikakka wadda ta kamata domin wannan gidan TV ya ɗore. Kuma shawara ta guda biyu ce. Na farko, duk abin da za a yi, a yi shi tsakani da Allah kuma a nemi yardar Allah ciki. Na biyu, ka tsaya bisa tsari na yadda dokokin aikin jarida suka tanada. Duk abin da za a yi, kada a yi ci zalin wani domin biya ma wani buƙata, kada kuma a tauye wani domin biya ma wani buƙata. So idan ka riƙe wannan, insha Allah da kai da ma'aikatanka, wannan wuri, wannan da kun kama wannan wuri kun zauna, to insha Allah nan da shekara 4 masu zuwa muna sa ran ka gina wuri a ce wannan gidan TV Mai Biredi TV ne, kuma mu dawo cikin yawan Allah subhanahu wataala domin kaddamar da shi. Kuma jinjina da zan maka ita ce, kana cikin matasa jajirtattu wanda kuka ɗauki abun matsayin sana'a, ba matsayin da wasu suka ɗauka ba. Domin wasu matasa sun ɗauki yanar gizo wurin cin zarafi ko wurin cin mutunci ko wurin biya ma wani buƙata domin yin biya ma wani buƙata domin buƙatar wani ta biya. So amma a ci gaba da aka samu a duniya, ita social media wuri ne na inganta rayuwar ɗan adam. Kamar yadda kuka gani, ana yin TV, ana yin rediyo, ana tallata sana'a, ana yin abubuwa da dama a ɓangaren social media. Akan yi rubuce-rubuce, wasu masana, akan yi wa'azi a wannan ɓangarora, akan tallata sana'o'in gini, akan tallata aikin hanya, ko menene na ci gaban rayuwar ɗan adam kacokan ana yin shi a social media. So matasanmu, kamar yadda kuka mai girma Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi ya ɗauki wannan matsayin sana'a, ina kira ga duk wani wanda ke social media a Najeriya, ba Zamfara ba, idan za a ga wannan bidiyon, a ɗauke ta matsayin sana'a. Kada mutum ya ɗauke ta wurin da wani ɗan siyasa zai amfani da shi don ya zagi wani ko cin zarafin wani. A'a, ka ɗauke ta matsayin wuri na inganta sana'a.
Kuma za ka yi ne domin samun ci gaban rayuwarka da taimakon wasu matasa. Idan kuka duba, akwai online TV da yawa, amma nan wuraren mu za ka ga babu online radio. So da kuka an samu ci gaba ana online TV, insha Allah muna kyautata zaton nan gaba za ka ga an samu online radio, online school da duk abubuwa da dama. So idan mutane suka riƙe wannan, musamman matasa, to insha Allah wannan hanya ce ta inganta tattalin arziki da kawo ci gaba. Kada matasa, kamar yadda ake amfani da su a wasu wurare, ka dibi shugaba ka zage shi, ko ka samu dama ka ci ma wani zarafi, ko biyan buƙata, ko taɓa addinai, ko taɓa aƙida, ko taɓa wasu abubuwa. Wannan duk ya saba ma abin da dokoki na aikin jarida suka tanada. So da Allah mutane, musamman matasan wanda ke tasowa, kada ka biye ma wani ɗan siyasa ya sai waya ya baka ta naira 100,000, ka je ka zagi wani wanda kai idan aka ce ma bayanin gidanku ma ka zo ka rubuta me gidanku yake ciki baka iya ba. Amma ka dubi mutane masu daraja, masu kadari, a ce ka zage su, ka ce wani shege ne, wani iska ne, wani kaza yake yi, wani kaza yake yi. Da fatar Allah subhanahu wata'ala ya sa ma wannan wuri albarka, ya sa mashi albarka, ya sa mashi albarka, ya ba mu nasara. Wanda duk ke da burace burace na irin yin waɗannan sana'o'i da buɗawa, Allah kai ke bayarwa, Allah ka ba duk wanda ke da irin wannan alkhairi a rayuwar shi. Allah ya kawo mana zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Wannan shugaban ƙasa namu da za a rantsar ranar Litinin, Bola Ahmed Tinubu, Allah Ubangiji ya shige mashi gaba, ya iya mashi, ya bashi nasara ba alfarma da Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma babban malaminmu Dr. Atiku Balarabe Zawiya, sauran manyan baki da suke a wannan wuri, sai a gafarce ni ba tare da tsaya a ɓata lokaci ba wajen ambaton suna. Da farko dai ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana ta buɗe wannan wuri, wanda gaskiya ya kamata a ce tuni an buɗe wannan ofis ɗin. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan lokaci da aka buɗe shi. Na biyu, ina jinjina da shi shugaban wannan kamfani, wanda kamar yadda kowa ya sani mun daɗe tare muna ta'ammali da shi. Na san shi, ya san ni, ina yaba ma ƙoƙarin shi a matsayina wanda yake sana'a guda da shi. So da dama idan na ga wasu abubuwa wanda za su taimaka, nakan kira shi, in na shawara ne, in na samu ne, in na gargaɗi ne, duka muna wa juna, kuma ya sani, kuma ina jin daɗin yadda yake nuna biyayya shi musamman gare mu a matsayin yannan shi da sauran jama'a da muke aiki tare da su. Na biyu, ina godiya ga Allah bisa ga wannan dama da na samu na zo a wannan wuri. Duk lokacin da na samu dama makamancin wannan, nakan ɗan ja kunnen waɗanda suke ta'ammali da kafafen yaɗa labarai na zamani, wato social media, cewa kada samu ya rufe mana idanu, mu mance da addinin mu, mu mance da al'ummar mu. So da dama idan ana yaɗa labarai ga social media, abin da nake lura da shi shine sense of judgment ne a babu. Ban san yadda zan kira kalmar da Hausa ba. Mutum ba zai kalubalanci kanshi ba kahin ya yi sharing ɗin bidiyo ko hoto ko labari. Abin da nake nufi a nan shine, idan za ka tura hoto ko bidiyo ko labari, ka tsaya ka tambayi kanka, shin wani saƙo ne nake so in isar? Saƙon da zan isar zai cuta ma al'ummata ko zai cuta ma addini na? Idan akwai ɗayan wayannan, to ni ina ganin ka haƙura da shi ya fi. Akwai mutane suna nan da dama sun yi katutu, ana ɗaukar nauyinsu, in je su ƙungiyoyin Yahudawa, jiran ɗaya suka su samu wani ƙyas wanda za su yi ma addinin mu illa a ciki. Bari in ba da misali ga wani bidiyo da na kalla a wannan tasha, domin ma hakikanin gaskiya a nan jihar Zamfara Mai Biredi TV bai da wari. Ina sa ran kawo yanzu yana da waɗanda suke ma'abuta wannan shafin sun kai kimanin 65,000. Ina biye da shi ƙwarai. Akwai wani lokaci da hukumar Hizba Ta je tasha ta kamo wasu mutane da ake zargin sun aikata lalata a bainar jama'a. Da a ce ni editan wannan kamfani ne, ba za a yaɗa wannan labari ba, saboda labarin da ƙarshe na gan shi a wata kafa ana ce mata Green Eagles. An canza shi, an ɗauko wani hoto na wasu Yahudawa can daban, an rufe fuskar su, an ce su ne ka lalata. Kaga wanda ya yaɗa wannan labarin ba da wannan manufa ba, ya yi ne domin ya sanar da mutane cewa hukuma na aiki, duk wanda ya yi ana ya mai ga abin da ya faru. To idan aka kawo maka irin wannan, ka zauna. Shi yasa akwai abin da ake ce ma board of editors. So da yawa idan labari ya girma, ko yana da alaka da addini, ko yana da alaka da wata kabila, akan zauna a yi vetting ɗin shi. Malami ne wanga, ya san Qur'ani, ya san abin da aka yi wa addini, wannan dan zamani ne, wannan kaza ne. Su ne suke zauna su ce me illar shi. Idan aka gano illa ce, ko nawa za a samu. Yanzu wannan bidiyo din da naka magana yana nan, ku duba shi. Ina ganin yana da mutane sama ga 400,000 waɗanda suka kalle shi. To ire-iren waɗannan abubuwan, wasu kawai suna neman su samu irin wannan dama ta daga gare mu, sai su ɗauka su canza, su je su yi wani abu wanda ba shi bane. Ina fata Allah ya kare mu, kuma ya kamata a tashi tsaye a nemi ilimi, domin wannan aiki aiki ne na jarida, kuma ba a aikin jarida sai tare da wato ilimin sanin yadda za a tura sako da kuma yadda za a faɗakar da al'umma domin su gane abin da ake ciki, a sanar da suwa abubuwa ne waɗanda zamani ya zo da su. Wannan wuri ne wanda yanzu ga lada ga la'ada. Ina sa ran maƙudan dalolin da Mai Biredi ka ansa daga ni sai shi dai muka sani. Sai ina fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan wuri, ya kare mu, ya ba mu zaman lafiya, ya tabbatar da addinin Musulunci a doron ƙasa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim.
Malam, duk da kana babban bako, kai dai zaka taimake mu.
Ai na ce wai kada ya hana taimakon da manya za su yi taimako, kakka hana a ce an riga ya mai ansa. To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.